Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne kan amfanin sabara ga ɗan adam. Ganyen sabara na taka muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam. Kawai rashin sani ne da mafi yawancin mutanenmu ba su yi ba, domin Hausawa na cewa magani a gonar yaro, amma ga kaɗan daga cikin amfanin sabara ga ɗan adam. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alheri, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayi kamar yadda muka faɗa muku. Amfanin sabara ga ɗan adam. A ƙasar Hausa mata sukan yi amfani da ganyen sabara a sanda suka haihu, inda suke dake ganyenta su yi kunun gero suna sha da ta ƙara yawan domin ƙara yawan ruwan nono da kuma inganta lafiyar ciki. Ana amfani da garin ganyen sabara don warkar da ciwon daji, wato kansa a turance. Ganyen sabara na maganin kumburin ciki da ƙaiƙayin jiki. Ganyen sabara na maganin ƙuraje, ƙazuwa da ƙurajen fuska masu ƙaiƙayi da kuma zafin jiki da ma na ciki. Ganyen sabara na magance tarin asma da kuma tarin tiɓi. Akan gauraya garin ganyen sabara da garin ɓawon bagaruwa don a yi maganin kunu a jiki. Don a yi maganin ƙuna a jiki. Akan haɗa wasu ganyayyaki itatuwa da ganyen sabara a tafasa ko a dake a maida su gari don a yi warkar basir, gudawa, cututtukan ciki, farfaɗiya, ciwon gaɓoɓi jiki, hawan jini, kuturta da dai sauransu. Akan yi amfani da ɗanyen ganyen sabara da na nono sai a tafasa, macen da take jego sai ta ringa siraci da ruwan, hakan zai ba ta lafiya da ƙarfin ƙasan jiki da kuma rage kumburin jiki ko ƙafafuwa dama jin ciwo bayan haihuwa. Macen da ke shayarwa za ta iya fake shan kunun sabara don ta tsaftace nononta dama ƙara yawan ruwan mama. Akan tafasa saiwar sabara sai a tace ruwan a sha da safe a ci abinci don kashe tsutsar ciki. Ana tafasa saiwar sabara da kuma ƙirya sai a rinƙa zama a cikin ruwan don magance basir mai sa ƙaiƙayin dubura da ƙuraje ga dubura har da basir mai tsiro. Ana amfani da sabara don magance ƙurajen da suke yin lailayi a cikin baki ko harshe. Ana shan cokali ɗaya ƙarami, misalin 5 mm, na garin sabara a cikin nono sai a sha a sanda ake fama da ɗan kanoma. A nasu tsarin maganin gargajiyar Sudan sukan yi amfani da ganyen sabara su yi maganin ciwon suga. Sabara na maganin amosanin kai da kuma iskan da ke ma yawo a jikin jiki kamar tana. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.